Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, barka ku da yau da sake kasancewa a cikin wannan tashoshi namu na Gidanmu Arewa, Dambe da Tauri TV, 'Yan Mazan Jiya TV, Jaruman Dambe TV. Da haka kuma muka amfani da wannan dama mu yi ma al'ummar duniya baki ɗaya barka da sallah, da fatan ibadun da mun yi Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Haka zalika muna yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shirin da mukan tattauna akan muhimman abubuwa kuma mukan gayyato muhimman mutane domin su yi fashin baki. Yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Sokoto, wato Ahmad Muhammad Tambuwal, haka zalika shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association na Najeriya baki ɗaya. Ranka daɗe, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri kuma muna yi maka barka da sallah. To ka san Hausawa sun ce in an sha ruwa a koma aiki.
Gaskiya.
Kawo yanzu duka masu gidajen dambe kowa na ta tallata haja ce. Za a yi ka dambe kala kaza, za a yi mi, za a yi mi, za a yi mi. A matsayinka na wanda ka saba tahowa da abubuwa da sun ka bambanta da wasu. Sakkwato, mi mutane suke sa ran su gani daga yau sallah har zuwa kuma inda yadda Allah ya yi?
Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi ma kowa da kowa barka da sallah. Ina kuma roƙon Allah wannan ibada da muka yi Allah ya sa karɓaɓɓa ce.
Amin ya rabbi.
Allah shi mu rahama, shi gafarta muna, Allah shi azzarta mu da ibadar da muka yi.
Amin ya rabbi.
To, yau ranar sallah. Kamar yadda muka yi alkawali nan da za mu fara azumi mun rufe bisa ga alkawalin cewa ranar sallah za mu ci gaba dambe. To, mutanen jihar Sokoto, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma yana da kyau a ce in mutum zai magana to shi tabbatar da abin da zai faɗi ga media yake. Abu ne wanda ya riga ya shiga record shekara da shekaru, ko kana da rai ko ka mutu za a ɗauko shi a yi reference shi.
Wannan haka yake.
Ni Tambuwal ban cika son in yi magana wadda ba gaskiya ba. A nan jihar Sokoto, a gidan wannan dambe namu, muna da competition guda biyu wanda mun so mu kare su kafin sallah, Allah bai yarda ba. Kuma yanzu babban assurance ina na farko a kansu shine ina son in ga na tabbatar da na kare su.
Masha Allah.
Sanin kowa ne muna da dambe na mai girma gwamnan jihar Sokoto wanda ba a taɓa yin irin shi ba, kuma ban yi tunanin za a yi irin shi ba.
Wannan haka yake.
To, muna a matsayin semi final, muna son mu ga cewa mun yi wannan dambe mun kare. Sannan akwai dambe na biyu na yara matasa wanda mun ka azama Honorable Commissioner of Youth and Sport, Engineer Mustapha Muhammad, wanda shi an ma kai final, saboda wasu dalilai yasa ba a buga ba. Amma insha Allahu bayan sati ɗaya daidai kowa ya dawo into training, to ina kyauta da za a buga wannan final tsakanin Kaddar Ɗan Bunza na Arewa zai haɗu da Shagon Washa.
Bahagon Washa.
Bahagon Washa na Gurmaɗa.
Haka ne.
Inda duk za su buga za a ci mashin kasiya na naira miliyan 1,250,000 insha Allah.
Wannan gaskiya ne.
So waɗannan su ne top priority nawa.
Gaskiya ne.
Abu na biyu da zan magana a wannan lokaci shine kowa ya san abin da a gaskiya, kuma kowa ya san abin da a dambe. Kahin ka yi magana, in kai ka san business, to sai ka yi studying mutanen da ka kallon ka, me sun ka so, me suke so, wa suke so, ya suke son a yi.
Wannan haka yake.
To, Sakkwatawa, na gane ku, na karance ku, na yi feasibility studies a kanku, na gane abin da kuka so a dambe, kuma ina mai baku tabbacin cewa abin nan da kuka so zan yi shi.
Gaskiya ne. To, kahin ka, na san kai ne mutum mai son, kana yawan son duk wani dambe da aka takaddama aka ta hasashe, kayan son a raba gaddama. Akwai wasanni da ake cewa ka shirya don nishaɗantar da mutane ga wannan sallah. Bari mu shiga cikin su mu ga wasu waɗanda ka shirya don mutane su sani, su san kuma yaushe za su shigo su kalli waɗannan wasanni. Kamar wani dambe ne ka shirya ma 'yan kallo na barka da sallah?
To, ina da dambe guda biyar.
Biyat ta.
Kuma kowane damben ga guda biyar dambe ne na 250,000.
Na'am.
Na sani don yaran su amfana, mutanen jihar Sokoto su ji daɗi da sauran masu kallo a duniya.
Na'am.
Ni kun san kullum in zan abu, to zan dibi menene a talk of the day. Menene mutane ba su yadda ba. Mina na aka ganin ya daidai. Sarki Ali Kanin Bello ya tabbatar mini cewa lokaci ya yi da duk mai dambe Najeriya shi kama kai ne a kai ne. A je a tambayi Dogo Mai Takwasara. Shi kuma Haya ya ce shi ko a dambe ba wanda ya rena, wanda yana mamakin ya an kai ana ce mai sarki, shine Ali Kanin Bello. Lokacin da na buɗe dambe a Sokoto shine dambe na farko wanda na sa. To bai kisa ba. Kuma ya ban muna kullum kaka ji tsakanin Gurmaɗa da Arewa, Gurmaɗa Arewa, Gurmaɗa Arewa.
Ana cewa ya kamata a raba wannan gardama.
To in Allah ya kai mu gobe, za su yi dambe na naira 250,000.
Da Yahayan Tarasa.
Da Sarki Ali Kanin Bello.
Gaskiya ne.
So kuma na gaya musu dole ta ƙare, dole a san babba.
Dole a san babba.
Ka san na taɓa cewa ma in Yahaya kuma buge shi zan anshi sarautar.
Kwarai da gaske.
A aje ta.
Kwarai.
To Yahaya is challenging Ali, Ali is challenging Yahaya. So yana cikin damben da ya kamata a ce mu yi magana a kai.
Kana ganin damben nan zai ƙare? Tunda kowancan karo haka kai ikirari kace dole damben nan sai ya ƙare.
To bana sai ya ƙare. Kuma in bai ƙare ba, kowa na mai demotion ce. Saboda 'yan kallo na da buƙata.
Na'am.
Ni kuma ina son duk abin da za a yi, in ga abin da mutane ka ra'ayi kuma wanda suka so kuma a yi musu shi.
Ta. Ciya ba akwai damben da tun kahin a rufe aje azumi ya kamata mutane suka ta roƙon ya kamata a yi. Kasancewar Dogon Sani ya taho nan ya buɗe gaba, ya buɗe gaba, ya buɗe gaba, ya ce babu kowa, kuma ya tafi babu wanda ya buge shi.
To.
Akwai kuma masu cewa ɓangaren Gurmaɗa suna so a kawo musu wanda zai magani ne.
To an kawo shi.
Da wa zai dambe?
Dogon Sani zai dambe da Garkuwan Cindo.
Garkuwar Cindo da
Dogon Sani, sarki mai tuta ɗaya, mai tuta biyu, mai tuta uku.
Me yasa ka yi tunanin haɗa shi da Garkuwar Cindo, tunda akwai irin su Yahayan Tarasa da dai sauransu waɗanda suka
To, na farko na haɗa dambe da Dogo Mai Takwasara da Dogon Sani. Na samu su kuɗi naira 300,000.
Sun ƙi.
Sun ƙi.
Wannan gaskiya ne.
From my understanding, relationship ɗinsu yanzu ya kai da ba za su yi ba.
Ya yi ƙarfin da ba su gaskiya.
To, Bahago Mai Takwasara sun yi. A nan dai Bahago bai samu nasara a kan Dogo ba. To sai ni ga a yaushe shi ka ikirari, ku 'yan kallon Sokoto ma ku yi ikirari cewa wai Dogon Sani bai faɗu a Sokoto. Sai ni ce to ina sarki? Ya ce gashi. Ni ce na san ga dambe baka tsoron kowa.
Wannan.
Ya ce wallahi kowa bai tsoron shi, to ka to da kai da Dogon Sani. So ina son a yi wannan damben domin in tabbatar da shin abin nan da Dogon Sani ka waɗi da supporter na Sokoto ka waɗi akan Dogon Sani gaskiya ne. Don shi Garkuwan Cindo shine raba gardama.
Shi yanzu shi ya raba gardamar dambe.
Yanzu shi ya raba gardamar dambe. Duk wanda ya ce ɗan iska na, to a haɗa shi da Garkuwan Cindo.
Wai me yasa ya zama raba gardama?
Eh, saboda shi quality ne.
Haka.
Shi baya tsoron dambe.
Baya tsoron dambe, gaskiya ne.
Shi bai ɗauki a faɗi abin kunya ba. Shi ya ɗauki wasa ce, yau in ya faɗi gobe shi na nasara.
Gaskiya ne.
Kuma zai tsaya ya buge ka, ka buge shi.
Na'am.
Za a yi dambe babu wayo.
Gaskiya.
Kowa samu nasara, shi Allah ya ba.
To sai wani wasa kuma na uku, wane ne na uku?
Dambe na uku wanda nake son a yi kuma ban ga an yi ba.
Haka.
Ina son Garkuwan Kurma, ɗan iskan yaro, shi haɗu da Junior Ramadan. Wannan damben ni ina so ne.
Me kake ganin yasa ka ce Junior Ramadan Garkuwar Kurma?
To shi dai Junior yaro ne mai lokaci.
Haka.
Ga ƙarhi, ga yaranta.
Haka.
Shi ko wancan ɗan iska guda ya iya damben, shi ma yana da lokaci.
Haka yi, wannan gaskiya.
Ga shi da shi babu mai tsoron wani.
Na'am.
Garkuwan Kurma bai tsoron Junior Ramadan. Junior Ramadan ne mai magana cewa ma an ƙare ya ma buge shi. Kuma kakkamince Garkuwan Kurma na da record Sokoto, bai taɓa faɗuwa ba.
Bai taɓa faɗuwa Sokoto, wannan haka yake.
So shi na cikin ya ce gaba ka riƙe, kana da kyauta da za mu yi maka nan da wata 2 in dai baka faɗi ba.
In dai bai faɗi ba nan da wata biyu.
In dai an kai wata 2
Garkuwar Kurma bai faɗi ba.
To zan kira ciyaman na Gurmaɗa na Najeriya.
Ka karrama Garkuwar Kurma.
shi zo a Karrama Garkuwar Kurma kuma yi mai abin da kowa bai zato.
Saboda it's a history, it's a record.
Wannan ƙalubale ne haka kake kamar kana jawo mai faɗa da shi da 'yan Jamus su tashi tsaye kai.
Ba jamu ni a ruwana ni. Ni dai a taho a yi.
Wato duk wanda zai zo kan tahowa saboda Garkuwar Kurma Sokoto, An buɗe mai ƙofa ya taho ya gwada sa'a te.
He is welcome.
Wanda ya buge Garkuwar Kurma a cikin wata 2, shi kuma miya goro ne.
Wannan Ya yi ƙoƙari ya karya record. In kai haka nan ka yi ƙoƙari, ka gwada kai ma jarumi ne.
Gaskiya ne.
Ka anshi challenge kuma ka yi overcoming challenge.
To an kalubalance duk wani ɗan damben kudu da na Jamus wanda ya san yana iya buge Garkuwar Kurma, to shi zo. Ai akwai supporters na Jamus, na san su ba za su bashi haka nan ba ko ka bashi haka nan.
Ni dai abin da dina Lokaci gare kuma record da ke tracking.
Kuma akwai na akwai na kudawa, eh. Eh, wannan gaskiya
Ba na ɗaukai because ya yi kowa ba.
Saboda dai abin da ya yi wanda ga zahiri mutane sun gani ƙwarai haka yake.
A record ɗin da aka gare shi a gidan nan. Kuma kisan da ya har yanzu babu wanda ya shi. Kamar Dogon Messi ne ka bi mai da kisa.
Eh, a suna shi ya yi 9, Dogon Messi ya yi 10.
Ko?
Eh, ina ko shi ya yi 10, Dogon Messi ya yi 9.
To, haka dai suke A zan bincika record ɗina.
Haka. To Garkuwar Kurma shi ya yi 10.
Yanzu dai Garkuwan Kurma shine tsaye, shine on the track, shine the best, kuma bai faɗi ba.
Shi ya yi 10. Eh, to
So don haka Garkuwan Kurma, in ka ƙare, na koma aza maka dambe da kai da Alasa.
To, na huɗu kenan.
Kai, zan ma ƙara muku kuɗi amma ban faɗi.
Ba ka ƙara wannan kuɗi.
Eh, zan ƙara muku kuɗi ko kai zan baka kuɗi.
Na'am. To tabbacin da za mu ya ga dai ya buge da tahowa ce, ya buge Autan Kuda, ya buge Shagon Modi, ya buge Abun Inda, ya buge Autan Balangada, ya buge Bahagon Shagon Shago, ya kashe
Bahagon Shagon Shago.
Baka sa Alin ba ta isa ka ba.
Shagon Haro, ya buge ɗan Alin ba ta isa ka.
Ya buge Bahagon Biyu.
Ya buge Bahagon Biyu, saura kisa biyu.
Dogon Shegen Mota.
Da Dogon Shegen Mota, wannan haka yake. Wannan su aha shi a record ɗin da ya aje.
To, kai
Ya taɓa ko ina kuma ya taɓa kudu, ya taɓa Jamus. Saboda haka yanzu ƙalubale ne gare ku ku duka yanzu duk mai yi ma Garkuwar Kurma
Kai kuma Bahagon Mai Takwasara.
Ta.
Magana ta Allah. Tun da ni buɗe gidan dambe Sokoto, shina tare da ni, bai ko ina ba. Kana da concentration a kaina, kana da consideration a kaina. Don haka ka sani Alasan na nan na jiranka.
Ɗaya.
Ka sani dambenka da Jino Ramadan shina nan.
Wai sai an raba wannan gaddama ita ma gaban
Sai an raba ta. Sannan Sha'aban, waɗanga su a challenge uku da ni baka.
To.
Kowane damben kuɗi ne, idan kai ka ƙare kana da ajo.
Ranka ya daɗe, Wannan haka yake.
Na faɗa ma Gurmaɗa. Na faɗa ma duk mai son Bahagon Mai Takwasara, idan ya yi nasara ya samu kisa biyu ko uku ɗin, kadai shi yadda a yi 3-1, to zan yi mai ajo kuma zai samu naira miliyan 1 na shaidar wahalar da ya gidana.
Muna zaune Dogon Messi ya ce babu fansar da yake so kamar ta Bahagon Mai Takwasara.
Za a yi ta. In gobe sun ka shigo za a yi ta. Shi ya ce mini shi ka jira.
Na'am.
To Bahago Mai Takwasara, kana da challenge. Lokaci ya yi. Ita ɗaukaka ta Allah ba a san inda taka tahowa ba.
Wannan haka yake.
Sadda duk wani ka ganin nan ne, kilan ga Allah abin nan ba haka ba ne.
Gaskiya ne. To ciyaman, tun da mun taɓo abin da za a yi, bari mu koma kan mutanenka, 'yan kallo. 'Yan kallo suna ɗaya daga cikin abin da ke sa wuri ya samu nasara ko rashin nasara. Ya danganta da haɗin kai da kuma yadda sun kai behaving. A wanga karon mi kake wanne ki don ka saba kira ga 'yan kallo akan abubuwa da dama. Mi kake so 'yan kallon jihar Sokoto su yi ma don ganin cewa duk wasu buri da ya kaka son ka cika garin ga ya cika?
To na ɗai, ni ban ga dalilin da mai kallon damben jihar Sokoto zai ganin laihina ba. Na gaya muku, a matsayina da shekaruna, wallahi ba ni ƙarya. Sannan ba ka tara mutane ga irin tension da atmosphere da dambe yake a Sokoto tsakanin kudu, wai tsakanin arewa, Jamus da Gurmaɗa, har a ce ka yi taking side.
Gaskiya ne.
Babu wani wanda ka iya canza abin da Allah ya yi. Yadda kuke kallon dambe ba haka ya kallon dambe ba. Ina hankuri ne because ina son garin mu shi ɗaukaka. Ya kamata ku fahimce ni kamar yadda ni na fahimce ku. Ya kamata ku gane ƙalubalen da a gare mu ahead. Yanzu ji shekaran jiya haka ɗaya an ka ce guguwa ta taso, duk gidan damben mai faɗi. Gaba ɗaya from A to Z, duk abin da a gidan damben nan sai da ya faɗi.
Kawai guguwa, wani iska aka yi shi toshe kan waɗannan abubuwa. To duk abubuwa ne da aka yi waɗanda ba a son mu ci gaba. Sannan yana da kyau mai Gurmaɗa ko mai Arewa ko mai Kudu shi sani akwai leadership. Ni yanzu na yi kira ga ƙungiyoyi su zo Sokoto su yi leadership, don babu shugabanni na kowane gehe a Sokoto.
Gaskiya ne.
Idan akwai matsala, dole ne in akwai matsala a samu da wanda za a magana. Wannan dambe da na aza, abin da wannan dambe ya ci ko zai ci, naira miliyan 14. Kuma dambe huɗu ko dambe uku, wanda ya ci shi ya ci. Ya za mu aza ma mai girma gwamnan jihar Sokoto da kima ta da muruba ta da darajar Sokoto da kurinmu da bakinmu na cewa mu ne backbone na al'adar gargajiya, kuma a ce an taho, ni da ka son a ce garinmu ya haiko ne gari, kuma a ce na yi rashin gaskiya? Ko kana son abu, ka so gaskiya. Ba zan so in yi wata magana ba, abin da kuke muna yana da kyau, mun gode. Ku ci gaba da fahimtar mu. Idan akwai matsala a tambaye mu. Allah kawai abai kure. Da zaran baki shi na haɗuwa, to za a samu fahimta.
Gaskiya ne.
Ni ku ɗaya na gani haka, ba haka ake Kano ba. Na yi dambe Katsina shekara wajen bakwai takwas. Eh, ba haka aka yi ba. Na zo Kano, na zo Abuja, na zo Niger. Lagos kawai ce abban ta ba in yi studying. Don duk inda mun ka zo mun yi tribune. Na sha zuwa wata jihohi, na ci kohuka a kowace jiha, kuma daga Katsina, kuma an ban kohi, kuma ba a bugan ba, kuma ba a batan ba. Balle kunan mun zo gida inda an ka ce abu baiwa ni tsaye ina son shi yiwu. Kuma nan na za a zo a samu matsala. Wasu abubuwan da muke yi hankali baya bin su.
Kaɗan ba da ɗan haske, shin mina na 'yan kallon suka yi wanda ka son su gyara?
Yanzu misali,
Na'am.
an yi dambe, maybe sai an ka bugi ɗan Arewa. Kila cikin gili rafali ya ce kisa ne, ba kisa ba. To tun da ya riga ya ba da kisa, akwai decision ɗin da dole in an yi shi sai an yi standing by it. Ko ma a yi reversing ɗin shi. Mun sha dambe a tashi da faɗa. Yanzu misali kamar issue Junior Ramadan da Audun Tunga.
Haka.
Ai sadda an ka tashi dambe ban ce ma kowa kala.
Kowa baka ce mai kowa.
Amma da sahe da muka tuba mu ba da kisa ba.
An ba da kisa wannan.
Akwai sadda wani na Sulen Gurmaɗa lokacin ya buge Ramadan a Katsina. An ka tadda faɗa. Mun kai shiru. Sahiya ta waye ni zo mun ka ɗauka ni kira Sule an ka bashi kisa akan Ramadan. Saboda lokacin da an kai kisan ba a yi tsaya a yi decision sannan.
Gaskiya ne.
So idan akwai matsala, a tsaya a fahimci inda matsalar take. Wanda adda babbar waya shi je gida ya zauna kafin kai decision. Ka diba YouTube. Ni ina son adawar da aka yi da Arewa da Gurmaɗa.
Kwarai.
Ina so. Sometimes zan shigo sai a ce ga mahaukacin gani ya shigo. Shiri ma kuka yi na sani. Sai a ce to ku ya Arewa ku ja shi faɗa. Sai in yi ba ina yi abin da duk kuma ga ina yi, ina yi ne don jin daɗi. So yana da kyau mu zama matured.
Gaskiya ne.
Yana da kyau idan mutum bai da laifi to kada a zama laifi.
Gaskiya ne.
Ban son in koma baya. Ka koma misali waccan matsalar ta faru ta Gurmaɗa. Duk shugaban da aga Gurmaɗa babu wanda ya magana a kanta. Duk shugabannin Gurmaɗa na Najeriya babu wanda ya kira ya min faɗa ko ya ce ban yi daidai. Amma kunan yan tsirarrun mutane biyu uku sun to sun lalata damben. Inda na biye ma mutane ba zan dawo in ci gaba.
Ba za ka dawo wannan haka yake.
So ya kamata ku gane cewa ni ɗan uwanku ne. In zan tai wani gari ko wata ƙasa har in zama babba har a yarda da ni ka shugabanci, to ba daidai ba ne a ce garinmu ina samun waɗanga challenge. Idan za ka yi challenging ɗina, kira ni. Ai akwai waɗanda muka magana musu na fahimta.
Sosai.
Yanzu akan issue gaba ka san aka wanda ni sani ba.
Gaskiya.
Kuma mun zauna mun fahimta, na yi musu bayani sadda ma aka yi wannan matsala ba ni nan. To ta za ka kai min hukunci tun da ban nan?
Sosai.
Na kawo rafali na farko an ce ba a so. Na kawo na biyu an ce ba a so. Na kawo na uku an ce ba a so. To shin wani na zan kawo wa? Wanga da ni kawo shine the best referee don Najeriya.
Shine na huɗu.
Kuma shi an mutum na huɗu.
Kuma he is doing his best. Ko a ƙwallo ko a mi na duniya ana samun irin wanga. Amma kuma yana da kyau kafin a fara abu ko ka yi ma wani mutum laifi, ya kamata ka san menene farkon abin nan. So wancan abin da an kai ya wuce. Ina so in ga 'yan kallonmu sun zama tsintsiya maɗaukin ku guda. Idan akwai matsala, a zo a yi magana. Ba a decision sadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kada ka yanke hukunci idan kana fushi. So everything need explanation. Everything need patience and time. We are human. When we are wrong, put us right. And if we are right, go along with us. You can't be said wai yau Tambuwal daidai yake, so I'm with you. Gobe ya yi kure, I'm not with you.
To, ranka ya daɗe, duka duka nan za mu dakata ga wannan shiri, sai dai abinda muka so 'yan kallo, yau ƙarfe 5 kowa ya zo, akwai manya-manyan wasannin dambe da za ku kalla na barka da sallah na yau. Kuma gobe kowa ya hito da wuri saboda kallon damben Ali Kanin Bello da shi da Yahayan Tarasa, sai jibi kuma Garkuwar Cindo da Dogon Sani. Kuɗin gate na
Yana nan ₦1,000, ba mu ƙara ba.
To shi kenan.
Mun bar shi ₦1,000, ba mu ƙara. Wani wuri 2,500, 2,000 a kallo. Amma dai mu muna nan 2,000.
To jama'a, sai mun haɗu da ku an jima gidan dambe. Mun kina cewa kowa ya huta lahiya, kuma barka da sallah.